Yau jam'iyya a ƙarƙashin jagorancin sakataren jam'iyyar APC na jihar Kano, Alhaji Ibrahim Zakar Sarina, ta zauna da shugabanni, kuma a ƙarshe ta dakatar da Alhaji Aminu Bula Gwale, wanda a daidai wannan lokaci ta maye gurbinsa da Honorable Ibrahim Soja Kantin Kwari. Ina so ba zan gushe ba sai na yi kira ga shugabannin ƙungiyar APC Media Forum tare da mambobinmu mu fito mu ci gaba da kare mutuncin jam'iyyar APC a jihar Kano da matakin tarayya da mazaɓu ma baki ɗaya.
Jam'iyya bata ba da dama ga wani ɗan jam'iyya ya yi magana ba, kuma bata ba da dama wani mutum ya tafi gidan rediyo ya je ya faɗi son zuciyarsa ba. Sai muka ji sakataren ƙungiya ya je yana faɗa wasu abubuwa daban. Kuma dukkan abin da Aminu ya faɗa a baya na cewa a tsaya cak a daina tallan jam'iyya, da yawun dukkanin ESCO aka yi ciki, kuma hadda sakataren da ije yanzu ike wa'annan maganganu.
Turka-turka dai na ci gaba da wakana dangane da shugabancin ƙungiyar APC Media Forum Gawuna Garo, tun bayan da shugaban ƙungiyar SA Aminu Black Gwale ya sanar da cewa sun daina tallata jam'iyyar tasu ta APC, wanda yau aka wayi gari da wata sabuwa bayan da sakataren ƙungiyar, wato Nura na Annabi, ya fidda wata sanarwa inda ya ce sakataren jam'iyyar APC na jihar Kano gaba ɗaya ya dakatar da shugaban ƙungiyar, wato SA Aminu Black Gwale, har ma ya maye gurbinsa da Ibrahim Soja Kantin Kwari a matsayin shugaban ƙungiyar na riƙo kafin daga bisani a gudanar da zaɓe. Kuma dai ga ƙarin hasken Nura na Annabi a zantawarsa da Freedom Radio.
Yau 20 ga watan 8 shekara ta 2024, a sakamakon kira da uwar jam'iyya reshen jihar Kano ta yi wa ƙungiyar APC Media Forum Gawuna Garo, wanda a yau ta kira shugabannin ƙungiya na wannan jiha tun 28, sakamakon wata murya da ta fita ta tsohon shugaban ƙungiyar APC Media Forum Alhaji Aminu Bala Gwale ya fitar na dakatar da tallan jam'iyyar APC. Sakamakon wannan turka-turka, yau a wannan rana jam'iyya a ƙarƙashin jagorancin sakataren jam'iyyar APC na jihar Kano, Alhaji Ibrahim Zakar Sarina, ta zauna da shugabanni, kuma a ƙarshe ta yi kira ga shugabanni tare da tambaya cewa duk hukuncin da jam'iyya ta ɗauka dangane da wancan abin da ya faru, shin gida na tare da shi? Kuma duka shugabanni mutum 28 sun amince da duk hukuncin da jam'iyya ta yi dangane da wancan laifi ko matsala da ta faru. Amma a ƙarshen wannan zama, jam'iyya ta jihar Kano a ƙarƙashin jagorancin shi sakataren jam'iyya ta dakatar da Alhaji Aminu Bula Gwale, tsohon shugaban ƙungiyar APC Media Forum, wanda a daidai wannan lokaci ta maye gurbinsa da Honorable Ibrahim Soja Kantin Kwari. Alhamdulillahi, wannan hukunci mu a matsayinmu na 'ya'yan jam'iyya kuma shugabanni na wannan ƙungiya mun karɓe shi hannu biyu. Ina so ba zan gushe ba sai na yi kira ga shugabannin ƙungiyar APC Media Forum tare da mambobinmu 100 da wasu abubuwa cewa tun daga rana irin ta yau mu fito mu ci gaba da kare mutuncin jam'iyyar APC a jihar Kano da matakin tarayya da mazaɓu ma baki ɗaya. Kuma mun yi alkawari da yardar Allah za mu yi biyayya ga sabon shugabanmu na wannan ƙungiya, Alhaji Ibrahim Soja Kantin Kwari, za kuma ba shi dukkanin cikakken goyon baya.
To sai dai tuni kakakin ƙungiyar, wato Lawan Abba Mai Takalmi, ya ce sanarwar sakataren nasu akwai lam'a a ciki, har ma yi ƙarin haske da yadda suka ƙarƙare da sakataren jam'iyyar APC na jihar Kano, wato Honorable Ibrahim Zakari Sarina, wanda yake cewa:
Sakamakon kira da jam'iyyar APC ta jiha ta yi mana a jiya Talata, wato shugabancin ƙungiyar APC Media Forum Gawuna Garo. Mun je mun zauna da jam'iyya ƙarƙashin jagorancin sakataren jam'iyya Honorable Sarina, a inda jam'iyya ta tabbatar mana da cewa duk wanda ike goyon bayan Dr. Abdullahi Umar Ganduje a jagoran jam'iyyar APC na ƙasa, kuma yake biyayya ga dukkanin jagororinmu na jam'iyya, to ya amince da abin da jam'iyyar APC za ta zarta a yanzu, mutukar ba 'yan adawa ne suke amfani da shi ba. A inda sakataren jam'iyya ya gaya mana cewa sun dakatar da Honorable Aminu Black Gwale daga shugabancin ƙungiyar APC Media Forum har zuwa ranar Alhamis ɗin nan, wacce ranar ne zai je za su zauna da shi, za su tattauna. Amma ba za a bar ƙungiya haka ba, sun saka shugabanci na riko ƙarƙashin Honorable Ibrahim Soja. Kuma jam'iyya bata ba da dama ga wani ɗan jam'iyya ya yi magana ba, kuma bata ba da dama wani mutum ya tafi gidan rediyo ya je ya faɗi son zuciyarsa ba. Sai muka ji sakataren ƙungiya ya je yana faɗa wasu abubuwa daban. Sakamakon waya da membobin ƙungiya suke ta yi don tambayar wani hali ake ciki, muna sanar da membobin ƙungiya da cewa kowa ya kwantar da hankalinsa. Ba ma rigima da kowa, kuma mu masu biyayya ne ga jam'iyyar APC. Kuma kamar yadda jam'iyya ta faɗa, mun amince da duk abin da ta faɗa, kuma muna jiran jam'iyya Aminu ya je mu ji me za a yanke. Kuma dukkan abin da Aminu ya faɗa a baya na cewa a tsaya cak a daina tallan jam'iyya, da yawun dukkanin ESCO aka yi ciki, kuma hadda sakataren da ije yanzu ike wa'annan maganganu, kuma kowanne ya saka hannu a takarda, hatta shi kansa shugaban na yanzu wanda aka ba riko shi ma ya goyi bayan abin domin ya yi hira ya jaddada abin. Saboda haka mu masu biyayya ne ga jam'iyyar APC ta jiha, kowa ya kwantar da hankalinsa, muna sauraro mu ji abin da uwar jam'iyya za ta sake yankewa a nan gaba.
Ta Allah kyauta, rahoton kenan Bashir Ahmad Gasau daga nan GTR Hausa.